Shirin Daga Jaridunmu shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Mun gode.
Shirin Daga Jaridunmu zai fara da jaridar Daily Trust. 'Yan wasan kwaikwayo da suka shiga siyasa, shafi na 13. Kotu ta yi umarnin tsohon famanan sakatare da hukumar DSS su biya miliyan 3, shafi na 7. An sace malaman coci 62, an kashe huɗu a shekaru 2. 'Yan Katolika sun fi yawa cikin waɗanda aka sace. An nemi miliyan 540 a matsayin kuɗin fansa. 'Yan Najeriya sun damu kan yajin aikin da gidajen biredi 5,000 suka shiga, shafi na 7. Ina son zama injiniyan gine-gine, in ji ɗan shekara 13 da ya gina taswirar gadar sama a Borno, shafi na 10. INEC ta musanya sunan Muhammad Abacha da na Sadiq Wali a takarar gwamnan PDP a jihar Kano, shafi na 7. An tisa ƙeyar tsohuwar akanta janar zuwa gidan yari, shafi na 4. Kuskura amfani da maganin gargajiya mai matuƙar illa na samun karɓuwa a wajen jama'a, shafi na 6. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar ThisDay. Shatima ba zai bada kunya ba, in ji Buhari, shafi na 5. Masu ruwa da tsaki a harkar jigilar jiragen sama sun yi gargaɗi akan ƙarancin man jirgin sama, shafi na 8. Wata ƙungiya a Benin, jihar Edo, ta ki amince da ajiye kayan tarihin Benin da Turawa suka dawo da shi a gidan tarihin Obase. Sun ce gwamnan baya darajta Oba na Benin. Sun zaɓi a ajiye kayan a gidan tarihin masarauta, shafi na 5. Na matsa wajen neman shugabancin ƙasa ne saboda ina son in bauta wa ƙasata, in ji Atiku. Ba na ki ɗaukar Wike ne kawai, na zaɓi wanda zan iya aiki da shi. Tinubu ya so ya zama mataimaki na a shekarar 2017, amma na ki amincewa saboda gudun samun matsalar musulmi da musulmi a matsayin 'yan takara, duk a shafi na 5. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. El Rufa'i na goyon bayan takarar Tinubu da Shatima, in ji Uba Sani, shafi na 27. An tuhumi wani likita a Ingila da taimakon Sanata Ekweremadu wajen cinikin koda, shafi na 26. Sabon rikici ya tunkaro Tambuwal, Bala da sauransu dalilin hukuncin da kotu ta yi akan Umahi, shafi na 4. PDP ba ta da ɗan takara a jihar Delta, ta canza sunan ɗan Abacha da Wali, shafi na 4. Ta canza sunan ɗan Abacha da na Wali, shafi na 4. Labarin matar ta ƙone saurayinta sannan ta kashe kanta. Na zaɓi Okowa ne saboda ina son wanda zan iya aiki da shi, in ji Atiku. Babu wani kwamiti da ya zaɓi Wike, in ji PDP. An kasa cimma matsaya kan shawo kan Wike. Obi da Labour Party bulayi suke yi, in ji Atiku, duk a shafi na 5. Tsohon akanta janar na karɓar cin hancin biliyan 15 kafin sakin kuɗin jihohi, shafi na 28. Jaridar mu ta gaba, jaridar Punch. A shirye nake tsaf, mutanen Osun ba za su yi da na sanin zaɓata ba, in ji Adeleke, shafi na 8. Labour Party na shirin doke Atiku da Tinubu, shafi na 4. 'Yan fansho na bin wasu gwamnoni uku biliyan 60 a kuɗin fansho da gratuity, in ji ƙungiyar ƙwadago, shafi na 13. Rahoton DSS ba zai hana zanga-zanga akan yajin aikin jami'o'i ba. Ƙungiyar ƙwadago ta mayar wa gwamnatin tarayya martani. Ya kamata ma'aikatan jami'a su rage kaifin bukatunsu, in ji ƙungiyar ɗalibai, duk a shafi na 4. Rashin ƙwarewar likitoci ce ta sanya mu cikin wannan halin, in ji wasu ma'aurata masu lalurar gani, shafi na 14. Iyaye a Akwa Ibom sun koka bayan mutuwar ban mamaki da ɗansu ya yi jim kaɗan bayan dawowarsa daga Abuja, shafi na 22. An kashe mutane 1,837 a watanni 18 a jihar Kaduna, in ji wani kwamishina, shafi na 4. Jaridar mu ta ƙarshe a yau ita ce jaridar Guardian. Jihohi su shirya shiga matsalar kuɗi dalilin sabon tsarin NNPC. Dole sai an inganta kuɗin shiga don kaucewa shiga rudani. Rikici akan mallakar ma'adanai na nan tafe, in ji lauyoyi, duk a shafi na 2. Za a samu tangarɗa a jigilar jiragen sama saboda ƙarancin man jirgi. Zaben Ekiti, Osun da Anambra ya nuna cewa bana kutse cikin zaɓuɓɓuka, in ji Buhari. Da alamu za a tafi zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya dalilin fitowa takarar Obi da Kwankwaso, in ji wata cibiyar masana ta Amurka. 'Yan sanda sun kuɓutar da ɗaliban jami'a da aka sace a jihar Cross River. An tura tsohon akanta janar gidan kaso kan badakarar biliyan 109, shafi na 3. Najeriya ta kusa zama Afghanistan, in ji Omoirhobo. Ana musguna min saboda kamata, in ji Venita. Bai kamata a ce jinsi ya zama abin dogaro wajen samun dama a rayuwa baya, in ji Inya Lawal. Da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na Daga Jaridunmu. Idan yau shine farkon zuwa ka tare 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na daban.